Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi baiti tayyibin tahirin. Tambayan ya muka ji da murnar fitowar Sayyid Hafizahullah daga hannun waɗannan azzalumai, tambaya ce wato da baki ko harshe ba zai iya bayyana ta ba, saboda shi farin ciki dama ana ganin shi ne a fuskan mutum, kamar da ake cewa labarin zuciya a tambayi fuska. To wannan muna iya cewa wani abu ne ma wanda wato ba wai fuska ba, dukkanin gaɓoɓin jikinmu ma yana bayyanar da wannan murna da wannan farin ciki. Murnan mu da farin cikinmu ba zai misaltu ba, ba zai faɗi ba, sai dai kawai iya abin da aka gani. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wata'ala da farko, ita ce muhimmiya. Muna kuma godiya ga manzon Allah da Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Sannan kuma muna taya dukkan al'ummar musulmi murna da farin ciki, domin wannan kamar yadda kake faɗa, ba Malam Hafizahullah shine ya samu kansa ba, mu kanmu dukkaninmu yanzu muke ji mun fita daga kurkuku, saboda kusan shine rayuwar. Yayin da yake tsare muna jin muna tsare, yayin da kuma yake cikin yanci da walwala mu ne muke cikin yanci da walwala. A taƙaice kenan insha Allah. A fahimta ta daidai gwargwado, wannan waƙiya da aka yi a Zaria, wadda jarabawa ce mai girma wadda muke ganin kamar Allah ya kawo ta a daidai wannan lokaci, ga dukkanin alamu darasin da yake cikinta baya ƙididduguwa, sai iya wanda mutum ya gani, sai iya wanda mutum ya fahimta, sai iya wanda mutum ya ji kawai. Darasin da yake cikinta ya fi dubu, ɓangarori daban-daban, kowa da akwai abin da ya fahimta da akwai kuma abin da ya koya a tafsilan mutane ɗaiɗaiku da kuma ijimala. Muna iya cewa na farko, duniya gaba ɗaya ta kafirci ta koyi darasi na cewa ba a iya murƙushe gaskiya, ba a kuma iya yin faɗa da ita, sannan kuma ba a iya faɗa da wanda ya dogara da Allah ya zamana kuma a ƙarshe a yi nasara. Sannan duniyar musulmi gaba ɗaya ta koyi darasi na dogaro ga Allah da ikilasi da barwa Allah lamari da sallama masa, kuma a ƙarshe a samu natija ya zo da mafita cikin sauƙi ga kowa da kowa. Darasinta sai iya wanda mutum ya gani, sai iya abin da mutum ya iya fahimta kawai. Wannan shine. Su 'yan uwa musulmi da ake harkar gwagwarmaya tare da su, sako na gare mu duka shine mu gode wa Allah subhanahu wataala, mu sani kuma waɗannan abubuwa da suka faru da su Malam Hafizahullah daraja ce da ɗaukaka, sannan mu kuma darasi ne a gare mu wanda akwai abubuwa da yawa na wato na mu ƙara fahimtar yadda hanyar Allah take, da yadda tafarkin yake, da yadda kuma bayin Allah suke, da yadda kuma suke mu'amala da Allah subhanahu wata'ala. Mu ma da fatan mu kwaikwaye su, da fatan kuma Allah ya datar da mu. Harka ta Allah idan ba wanda Allah subhanahu wataala yake ɓance shi ko kuma ya zaɓe shi ba, dukkaninmu masu neman dacewa ne, ba wani girma a ciki, ba wani babba, illa dukkaninmu masu yi wa juna nasiha ne, masu kuma faɗakar da juna ne. Hakika wannan jarabawar ta bayyana waye Malam Ibrahim El-Zakzaky, ta kuma bayyanar da suwaye mabiya Malam Ibrahim El-Zakzaky. Jajircewa da dagewa ba sai an faɗa ba, kowa ya gani, illa kawai yanzu mu ci gaba da jajircewa ɗin da kuma dogaro da Allah da ƙasƙantar da kai Da kuma dakewa kyam akan tafarkin Allah, kamar da shi sai ɗin Hafizahullah ya sha faɗa tun kafin waƙiyar, yana cewa barazana da bindiga ko barazanar kisa ba ta masa komai, kamar yadda yake cewa ba ta mana komai, amma maganar tasa ce, yana cewa ba ta mana komai, ba ta ƙara mana komai sai dakewa a tafarkin Allah. Wannan shine ina fata yan uwa su ƙara jajircewa, su ƙara dakewa, su kuma riƙe jagora da daraja da muhimmanci.
Sai ya kashe shi cikin dare ya tankara. Ya ilahi salli ala nabi al-Mustafa alihi ahlul baiti sama su kyawun sufa a'immatu ahlul baiti a yaban kuna duguba wanda duk baya ƙaunar su sharafa ku ce da saya da maya. Yau ina 'yan caji caji to ku zo ku je. Yau ina 'yan caji caji to ku zo ku je. Yau ina 'yan sutura to ku zo ku je. Yau ina 'yan sutura to ku zo ku je. Sunan ka tabarmar kunya da ladamiya. Wanda ya sa ku ji tuntuni da wani tafiya. Ku sayar jewar Allah kuma gashi ya nufi yau na ga. Yau gwamnati yau muka fara Zakzakiyya wallahi tallahi. Yau muka fara Zakzakiyya wallahi tallahi. Yau muka fara Zakzakiyya wallahi tallahi.